Ado na Mamajo.
Tsire mai kyau, farar suya ba baƙar suya ba. A sai tsire. ‘Yan mata, a sai tsire.
Wannan sabon salon tallan tsire ne har sai an sha gaban mutum sannan za a yi mishi talla?
Kina ji, ko guda ɗaya ne ki siya.
Banda abinka ba sai da kuɗi ake siyan tsire ba?
Kina ji, ko babu kuɗi, ni na san yadda za mu yi mu fanshi. Na sani, kina ji? Zan iya baki guda ɗaya. Akwai wani abu da ake yi, ki ban gishiri in baki manda. Kina ji?
Ban gane me kake nufi za mu fanshe ba.
Ki gane ba? To za ki gane ko da ɗan wani waje in muka samu muka ɗan keɓe sai in baki ki ci ki ƙoshi, kin ji?
An gaya maka ni mutuniyar banza ce, ba irin matan da kake nufi ba ce, banza mara mutunci. Ai kai ne ɗan iska.
Mata na mamajo ya dawo.
Yo Allah, amma yarinyar nan ba ƙaramin ƴar iska ba ce. Kai, Allahu akbar. Allah ya halitta a nan. Ki ci tsire kuma. Allah haɗa mu gaba. Kai.
Indo tawa, Indo 'yan mata, ai Indo duk karkaran nan wallahi ba kyakkyawa kamar ki. Wato abin da yake faruwa Indo, na jima ina zuwa gidanku da daddare, ba na samun ki, sai yanzu a ce ba kya nan, ko kuma kin je za ki dawo in ta jira, har na gaji na tafi baki zo ba. Shi yasa na ce bara in lallaɓo in zo da rana ko zan same ki, gashi kuma Allah ya sa na same ki.
Kaga malam, ba fa inda nake zuwa, ko zargi na kake yi?
A'a. Indo, me ya kawo wannan maganar kuma? Magana ce ta na kusa na aiko fa. Ya kamata mu ringa samun lokaci muna zama don mu fuskanci juna. Ko ba haka ba?
Kaga malam, ni fa ba aure na kake ba fa da zaka dinga kafa min doka haka. Saboda haka kowa ya ficewansa, ka je ka yi harkanka in yi harkata. Saboda haka kaga tafiya ta.
Ado na Mamajo, Ado na Mamajo, Ado na Mamajo.
Hajjaji.
Lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba kyau irin wannan abin tun da na shawo kwana ka zuba min ido ƙur. Babu kyau, tun kana ganin kyau na sai ka je ka gano muni na.
Wallahi ba laifi na ba ne ne.
Kawai ka je ka wuce min da kurwa ko? Ka daina haka.
Wallahi tallahi ba laifin zuciyata ne Hajiya, ki haƙuri. Wallahi tallahi ki haƙuri, ni ma ba a san raina ba ne.
Ban gane ba.
Zuciyata ce ta dai, ki haƙuri Hajiya. Na ce za ki ci nama.
Nama kuma?
Eh, nama wallahi kin gan shi a soye.
Kai, dan Allah aya haka kuma.
Wallahi. Eh.
Amma ba ka fa aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake buƙata.
Alaihi wasallam.
Ni na bi ka da haushi, kai kuma za ka yi min alheri.
Ah, ba komai Hajiya.
Kai, na fa gode dan Allah da Annabi.
Me rayuwa.
La ha'ila.
Saboda gani na yi jikin naki luwai-luwai yayi kama da me san cin nama.
Dan
Wallahi wallahi.
wallahi ana so babu hali.
Allah sarki, sai dai a maƙota. Kai to nan dai kuma dai Hajiya dai ba kya cin naman ne?
To ina zan gan shi in ci malam?
To da dai ina so da ɗan tambaye ki bakin yayi nauyi wallahi. Ni Hajiya kina da aure ne?
Ina da shi mana, yana nan wani kallu kalula.
Amma dai baya baki shi mijin naki?
Eh, na kuwa.
Ka amma dai wannan matsiyacin miji ne.
To shi ma bai ci ba ballantana ya bani, yana nan yana yawo raƙaƙe raƙaƙe da shi, shi ma ba nama a jikinsa ballantana ni na yi shi.
To kin san menene? Duk lokacin da za mu haɗu da ki wallahi nama zan baki nama Hajiya, sai kin ci ba kya so. Ya wannan matsiyacin mijin naki ba wani abu yake duba naman da na kunsa. Bari ma ga wani ma ni.
La dan Allah ka ba dan Allah. Ai haka dan Allah dan Annabi kuma dai amma dai wallahi godiya nake.
Eh ha karɓa kawai dai karɓa Hajiya. Wallahi tallahi wukan ma da ya dai in baki dan dai wukan dai.
A'a, ajiye wuƙa, ai kuma a bar sana'a.
Wallahi. To shi to yanzu ya za mu yi sai mu dan haɗa ta nan haka akwai wani gidana daga baya gun da nake suya daga nan sai mu haɗa Hajiya sai a sanya za.
Kai, amma kana ganin babu matsala zuwa na gida?
Eh. Wace matsala? Ai ba matsala. Ado ne fa, Ado. Allah sarki Hajiya.
Allah sarki, ka dai mu kakan talikai, to fa godiya nake.
To na gode. Sarki na gode ni ma.
Ni yadda ake ciki kuma zan ratso ka nan gobe sai mu.
To sai in kai ki can in nuna miki gidan da zaki dinga zuwa da zan dinga baki sai yafi wannan ma gasuwa Hajiya.
Kai, na fa ji daɗi, na gode.
Na gode.
Allah ya kai mu gobe.
Amin amin Hajiya.
Sai an jima, sai an jima.
Na gode Hajiya. Ta Turawa.
To sai an jima.
Love you Hajiya. Kai.
Kai.
Na Mamajo ya dawo, mata babatin yawo.
Yawwa, yanzu kin gani nan ne ya kamata gunda za mu dinga haɗuwa sosai. Yanzu nan ya miki sosai?
A'a, gaskiya bai mun ba. Saboda za a iya samun matsala. Ka gani matar aure ce. A ganin na ta sigirto a cikin gidan nan, kuma an san gidan nan babu matan aure. Gaskiya akwai matsala. Yanzu ba ka gani da a tsorace nake kawai wani ya haɗo gidan nan ya zo ya gani.
To.
Kawai abin da za a yi, me zai hana kai ka riƙa zuwa ta gidan da nake? Ya fi mana asiri a rufe, ko kuwa?
Wa ni? Da gaskiya ba zan iya zuwa gidanki ba.
Saboda me?
Saboda mijinki mana. Eh?
Kai, ana nuna maka annabi kana rufe ido. Ai ni a matsayina na mace na san duk yadda zan yi in shiga in fita. Ka je gidan nan ka fito ba tare da wani ya je ya ganka ba. Ko sau 10 za ka shiga ka fito ba wanda zai ganka. Na san abin da zan yi.
To shi kenan, tunda akwai ɗan dabaru da zan dinga iya shiga gidan kenan.
Sosai ma kuwa.
Allahu akbar.
To yanzu ni zan koma. Na ji motsin yara a waje, kaga kar wani yaron ya gani, ka san halin garin nan.
Ba mai ganin ki yanzu, ina zuwa, bari in fita in ɗan duba hanya.
Yawwa.
Na ga ba kowa kawai sai ki zo ta zaure.
Assalamu alaikum.
Ke kuma sai yanzu kike zuwa? Ye?
To dama gani nake zan zo sai na ga ummata tana tahowa, shine na ce gurin zagayo.
To babban magana. To kuma gashi ba ki zo da wuri ba. Har na samu na bayar da Iran na, kin gani ya ƙare babu komai. Shi sa Hausawa suke cewa sawun giwa ya take na raƙumi. Ba rabanki ba ne, na riga na tattara na ba wa ƴansu. Wuri na ɗauka.
Ba rabona ba ne.
Kuma ladan yanzu kin ga wajen ki zai je ko? Yawwa, yawwa to. Sannan kuma ina so in gaya miki, saurin me kike yi ne?
Ina son zan tafi.
To ina zuwa zan gaya miki wani abu ɗaya. Kina ji? Kin san me nake so da ke? Ki bari jibi ki dawo, kin ji?
To shikenan.
Za ki ci. Tsaya in fara fita in duba sannan ki fito. Ko ba haka muka saba yi ba? Ya jikin ki yake rawa-rawa ne iye?
Mata sun shiga uku na mamaje ne, baya kunyar kowa na mamaje ne, sai cin zarafin mata na mamaje ne, ado na mamaje na
Wai me yake damun ka ne ka zuba tagumi haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wata mata na gani yanzu a wajen ƴan gudun hijiran nan, idan kika ganta sai kin tausaya mata, duk kayan jikinta duk sun yayyage sun yayyage. Anya gwamnati suna taimakawa mutane kuwa?
Na mamaje ya dawo, mata babatin ya.
Ka san abin ne da yawa. Ka san in dambu yayi yawa baya jin mai.
Eh haka ne, da wannan dan wannan. To amma fa mutane ya kamata fa tashi tsaye fa mu dinga taimakawa. Ba lalle ba ne za a ce lalle lalle sai komai gwamnati ta yi, tunda aikin lada ne. Eh?
Eh to gaskiya ne. Musamman ma masu hannu da shuni.
Eh haka ne kuwa. To kin ga tunda kika yi wannan magana, kin ga mu talakawa ne ba mu da shi. Amma kin ga inda za ki taimaka a irin cikin kayanki ko ɗan tsummo karan nan dai in kika ɗauko kika bata na ƙazantar nan, na san za ta iya daurewa ta sa. Kar dai ki ce na gaya miki magana. Cikin dai ɗan kayayyaki ki taimaka, aikin lada ne, duk wanda ya taimaki wani wallahi Allah shi ma sai ya taimake shi. Na san ki da tausayi.
Haka ne, amma ka san kayan nawa ne ba wanki.
Ba wanki? A to kar ki damu, ki ɗauko kawai zan kai a wanke a goge, kin ji? Allah sarki, Allah sarki Hadiza, Allah ya miki albarka.
Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata.
Bana Allah ya yi wa ranka.
Ai bana da bana ta yi kyau.
Ya ta yi.
Allah sanya dai riƙe kyau baɗi ma kamar haka.
Amin. Ya yi makwa.
Lafiya ƙalau.
Aya.
Gajiya. Madalla.
A malaki. Me haka?
To ba laifi ne?
Laifi ne mana. Kana duban matan mutane?
To ni dai na tabbatar a dai yar karkarar nan tamu. Ni dai ban taɓa ganin jibgegiyar mata irin wannan mai kama da awon birkiloli ba.
A rayuwa ita mace a cikin gida Za su fita unguwa su yi ƙawaye, tana da ƴan uwa a wani waje. Shikenan sai kawai ƴan unguwan nan su ne kawai za su zo mata unguwa.
Eh to gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Kuma kai ne?
Ana nan kenan?
Zauna, zauna, zauna. Amma dai mai gidan nan bai ganka ba ko?
Ah.
Na ga suna ƙofar gida ne ai da baƙo.
Ba sai ka ce ba ƙwararre ba abin da kake so, ye? Ai ɓatta kama na musu ai na taho na shigo.
Tab, lalle Bahaushe ya yi gaskiya. Yace masu abinka ya fi ka dabara. Amma ba ka burge ni.
A'a, abin da kake so ba dole sai ka yi wata ‘yan dabaru ka shigo ba. Ye?
Amma fa ka burge ni.
Ai lallai mijin naki mugun gara ne. Ai la ilaha illa.
Mugun tususu ma kuwa, susu ma na gani kashe ni. Ana ji daɗi.
Kai, to yanzu ya.
A, yadda kake so haka za a yi. A'a, me a ciki?
Shi kenan. Shi kenan.
A'a, to kuma me ya rage?
Bari in cire wannan.
Ai ilu dole ne wato mutum ya tsaya rinƙa yin nazari a rayuwar duniya.
Ai ga babban nazari muna yi.
Gaskiya ka shan rake ba? An samu rake ɗan fadama. Allahu akbar wala ilu.
Ai, rake ba da a gwangwani yake zuwa wallahi sai masu mulki.
Wai. Ai baka gane ba, ka sa akwai wanda ake matse shi sai a sa a gwangwanin aliki. A rinka sa irin abun nan mai sanya sai ya rinka zama kamar ƙararra, abun nan kamar kankara.
Gaskiya ne.
Ana ɗan lakuta ana sha.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin amin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallama.
Kai. Wato ilu zan ɗan leƙa cikin gidan nan.
Na'am.
In je in ga wannan matan nan da ta shiga cikin gidan nan.
Ban gane ba. Kai.
Saboda ni lamarinta wato ya ɗan burge ni ne.
Wai Lukman, me matsalarka ne da Allah?
Na.
Ya mace ta shiga shigarta mai daraja tana kakkawamewa domin ma kada ta haɗa ido da maza, duba inda ta sunkuyar da kanta saboda alkunya. To amma ka ce kai sai ka shiga ka gama ta wani?
A'a. Ai amma dai ka gane ai aka ce idan mutum abun arziki yi to sai ka tabbatar saboda gobe kada mu haɗu da ita wani wuri kuma ya kasance wani abu ya shiga, amma in je na gani kaga na ga tabbas.
To maharrama ka ce? Wai me yasa kake da fitina irin wannan ne? A'a. Yau nake je.
Amma dai to bari in ɗan samo ruwan sha.
Ai wallahi billahi lazi ko ruwan fata an ce ba za ka shiga ka ɗebo ba. In gaya ma.
Yanzu dai ba wata matsala na miki ko?
Ai ni fa ko tun da nake a rayuwata sai yau ne na san na yi aure duk da dai ba auren mu kai ba.
Na sarki a. To yanzu shi wancan su mijinki ya kenan.
Ni fa ko, ni fa auren dole aka yi min. Ni ba son sa nake ba, kaga kakanmu ne wanda ya haifi babanmu fa. Shine ya ce idan ban aure shi ba sai ya tsine wa babanmu, shine fa babanmu ya roƙe ni. Na ce ba komai, amma duk wanda ya san rariya dama ai ya san za ta yi masa asarar ruwa.
To shi kenan, kin san mutanen da da wani auren dole auren dole, ki kwantar da hankalinki kina ji? Zan dinga share miki hawaye, zan dinga kwantar miki da hankali ko?
Kai, na ji daɗi, na gode wallahi. Na gode. Yanzu ba dan ma ya kafa ya tsare a wajen ba, kai ba sai kai kwananka a nan ba, me ya rage kuma?
Eh a kar ki damu, kin san waccan ita ƙazaman matar tawa ne dai, amma dai akwai lokaci, akwai ɗan dabarun da zan yi sai a samu lokaci in zo in kwana.
Ni fa kaga ina da kishi. Gaskiya ni ka daina mun zancen matarka don za a iya samun matsala.
To eh gaskiya kam.
Ni da ni.
Dai wallahi haka na gani wallahi. Ki haƙuri ki haƙuri ta shi kenan.
Yawwa. To ta yaya za a yi ka fita daga gidan nan?
A'a Ado ne fa na mamaju.
Sarkin mata.
Sarkin mata eh ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da haɗarin da zan shiga in dai mace ce wallahi sai na shiga.
Ta inda aka shiga tana aka fita kenan. Ka zama bazazzagi.
Da matan fa ni ba wannan ce ta hana ni in shiga in kwanta da sai da na riga na je na kwanta na yi bacci. Allah.
Kai dan yau ka samu na riƙe ka a unguwa shine haka kake magana bacci da kake tafiya can yawon ka ka raba dare.
Ilu, ya san lokacin da Landi mai goge yana nan a raye.
Eh,
In aka ce yau Landi na wasa, ai shi yasa nake raba dare in kai can.
eh,
Ka gani saboda kaza ita uwar gida ita ba gwadon san rawar goge ce.
Allah.
Ita kuma nan ita kana jin ba ta tsoron to aka ga shikenan. An yi mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
Haihuwa da kayan ciki.
Da hanji ba ta fito zan je ni ban ɗan rurruba.
To, to Allah ba mu alheri. A ka lafiya, ka lafiya.
To madalla.
Ban hada ni zaka keta haddi haka?
Na ke ni za ni to in barka ka keta nawa haddin?
A to ai taimako ne ba dora mata fa kayan da za mu.
Ni ba za ka taimaka min ba? Duk marasa ƙarfin da suke duniya sai matata ka gani?
Kai da ƙarfinka, kai ba namiji ba ne?
To shine za ka gwada ƙarfinka ni kuma akan tawa matar?
Ban Allah ni ka keta haddi.
Na ce in ƙyale kai keta nawa kenan.
Ai ba keta haddi ba ne, taimako ne.
Kai Balarabe da ka ga nan ɗin matarsa. Gwara ka yaɓa mai kuɗi.
To mu sa dan baman da ita. Kai ka sa ta ni sa da sauna. Allah tunda kai balarabe ne ba? Ga ka tilis eh mu sa ta.
In sa in sa ta sai ka sa a daidai.
Eh ni sa da sau kai ka sa ta.
In sa ta sai ka sa a daidai.
A caca ba eh. Ƙwararren ɗan caca ne ni. Duk unguwanmu a buga loto, a buga naira bet, duk abin da ka sani na caca ba da ba na yi. Ba ga ketan haddi.
Eh, shi yasa kake da arha. Ka yi arha.
A to, ka sa ta ka gani. Yanzu na kai.
Wai sa ta kake cewa wa zan sa?
A gata!
Dan me? Dan me? A kan me?
Kai!
Dan me?
Zan mata adi wallahi, zan fasa maka matsar mama. Allah zan wayo! Wayo! Ba Allah ki shiga zancen nan.
Ku bari. Dan Allah ku bari, Dan Allah ka rabu da shi mu tafi.
Ganin nauyi ba hana.
In yaga kafet. In yaga leda banza.
Wallahi kada.
A? A? Ɗan ƙara nisa mu ga a daidaita sauyin yana da ƙafar da zai ja baya? Wannan.
Kuma na da banza.
Ni kai.
Tinkiya nawa na ina abatuwa.
Ni kai. Ni kai.
Anya da kai.
Ka taka ni.
Ki san kin ɗauko lusari.
Tashi, tashi mu tafi, tashi. Tashi mu tafi.
Ne za ka gwada kihi.
Ka ƙyale shi dan Allah, tashi mu tafi. Tashi mu tafi.
Banza da banza. Kakkarya ka wallahi.
Mu je.
Kin ɗauki rago wallahi. Ki ɗauki namiji cikakke.
Kuɗinka kuma uban kuturu ya kaɗan.
A to wannan kuma ni kuɗi nawa na yafe. Na inda mace za ta hau babu ɗina na ban mata wallahi. Allah yana ga yana san ƴan mata wallahi. Ni haka kurin ma ni da na ga kyakkyawa dama ba mata biya. Ai ya nan ma ni da Allah Allah. Ni fa matar aure tana hawa babu ɗina nake ta ba ni nan baki. Ba ruwana ni dai don nan. Eba eba gare da kasan kwakwata. Ran nan ma na gani da mota biyu ta.
Wai suwai ba. Tambaye ki mana.
To faɗi matsalar ka maka maganin ta.
Wai baƙon da ta zo jiya.
Eh.
Dala daga ina take ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Sai idan har ya kai kan dangina? Dangina ba za su zo wurina ba kenan? To ko baban mu ce ta daɗe bata gama ba shine ta shigo gari tace bari ta zo mu gaisa. Ko akwai matsala da haka? Ni fa ba fa na son mu haka. Ba fa na so fa. Dangin na ma sai an sa musu ido? Da ta zo ta durƙusa ta gaishe ka ta tashi ta tafi ai sai ka manta da rayuwarta.
Amma dai kin san lokacin da ta zo, kin san ni hannuna a buɗe yake ina miƙa.
To tun da kai dai babu zuciya kare ya ɗauke, ba ka da abun miƙawa in baƙo ya zo gidanka idan ruwanka da duk kuka gaisa ta tafi sai ka manta da rayuwarta. Sai ka manta da Allah ya sa wata baƙuwa ta zo gidanka. Kar ka ƙare min haka, ba na so. A daina sa wa dangina ido. Ba na so ko kuma gidan naka ne ba sa son su zo. Kana da matsala da zuwansu? Ah, zancen barin zuwa ta aba. Ha kawai?
Kin san ko karfan fa na a lokacin babu kasuwa balantana in ba ku.
A fa tambaya. A fa fai tambaya zancen guda ɗaya kenan. Kullum haka ne ai. Kai ka taɓa cewa akwai? Duk sanda aka tashi magana kai babu ita kuma babu tun tana nesa. Kana kiranta. Ina mai tabbatar maka wata sai ta turmushe ka. Sai maka riga da hula da wando da safa. A fita harkar dangi ba na son sa ido sana'a da ba abin nan. Indo. A je wannan wanke wanken ki zo mu je. A'a zo ma dai in aike ki ba ma sai mun je tare ba je ki karɓo min saƙon nan.
Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata.
Yawwa ki tashi a
Da Allah ji. Zoƙe zoƙe da ita kamar an ɗora mata ɓarya zan yi.
Masha Allah tabarakallah.
Mu shi ne.
Oh, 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 oh.
Hamza, sanda zuwa.
Ado, lafiya lau. Ya gida?
Lafiya, ku ne tafe?
Wallahi mu ne.
Ya hanya?
A hanya fa ba daɗi.
Ba daɗi.
Wallahi.
Lafiya ya kike? Ya sannu. To shikenan. Zo mu shiga cikin nan ɗauko ta.
A'a, ka dai shiga ɗin, ka shiga ɗin dai, ka ɗauko tabarmar. Daga baya ita ta shiga. Na san wace waina za a soya?
Ba za ka bi ni mu ba kai duk.
A'a, kai, gashi ma ka faɗa? Ai, ina gaya miki.
Ya kake? To shikenan.
Yawwa.
To shikenan bari in je in ɗauko tabarmar sai in wannan.
Eh, yawwa, eh, ba zai yiwu ba.
Tabarman na
A'a, haba, gwara ka je ka ɗauko tabarmar in ka fito, sai ita ta shiga. Saboda yana da kyau mu kare ta.
ya kake tattali zo mu je mu.
Me kake son da tare? In ban tare ta ba zan tare.
Eh gaskiya to shike.
Ina da wata ta fita ne?
Babu.
Manzon Allah cewa in kare mata mutuncin ta shi ma sai in zauna tare da shi. In na ƙyale ta na sake ta sakakaka ka ce akuya kai ma sai ni ma in zauna ba tare da shi ba.
Shike. Ka yi magana. To mu shiga gaba ɗayan mu.
A to zan fi son haka. Eh, zan fi son haka. Mu shiga gaba ɗayan?
Mu je mana na ga baƙonka annabinka.
Yau to mu je. Mu je yi baƙonka baƙonka.
Mata hankali, mata na mama, mata hankali, mata na mama ya dawo.
Malam ya hanya.
Alhamdulillah.
Kai. Na so dai in samu in kama ziyara. Allah bai ban iko.
Ai barka ji dalilin da ya faru. Shi zumunci wani al'amari ne na Allah. Duk wanda ya raya shi zai samu dace. Wannan dacen da roman da zumuncin yake da shi da an ce in baka yi ba za ka tafi wuta, shi kuma shi ɗan burinsa a ce wuta ta cika da mutanensa. Shi yasa yake shiga zuciyar mutum ta yawo da hankalinsa har sai an rasa zumuncin.
Eh da wannan
So in baka yi da gaske ba za ka iya rasa shi.
eh gaskiya ka.
Shaiɗan baya bari ka samu aljanna a sauƙi saboda an ce zumunci ko baka yi shi a nan ba za ka je wuta ka yi abinka. To shi yasa duk lokacin in ba rabo ka samu na ku zo mu gani ba sai shaiɗan ya shiga zuciyarka ya hana ka yin zumunci.
Shi da ake samun zumunci.
Abin da zai faru ka san shi kamar ka san abinci na ne. Shi yasa wato da za ka gane.
Ado na mamajo, Ado na mamajo, Ado na mamajo, Ado na mamajo, Ado
Lafiya? Ke wa ya sa ki fito ma liƙaf?
Ado na mamajo, Ado
To baka ga abinci nake ci ba, kuma idan na saki liƙabin ta ya zan yi in suɗe hannuna?
na mamajo.
Lafiya kan mota.
Kai baka san Allah ya hana kallon matan wani ba ne? A ni fa ina da kishi. Da ka kalle ta gwara kamaki. Haram ne.
A'a
Ha? Shimfiɗar suwana an je rashin wanki. Shimfiɗar wani dai an ji ƙazanta. Ba wanki.
yanzu abin da muke yi a yara shine sai ka fito da shi kuma tun abin da muke tun da fil azali ka zo ka yi shi.
A to ai gaskiya ne.
Yanzu ne ka gama faɗa cewa kai fa duk mutumin da yake kallon matan wani fa haramun ne Allah hana kai me kai ka kai idonka kan matata.
Ya fi juna.
To Allah ya fi mu gaba ɗaya.
A ni jikina ya sanyi.
Na mamajo ya dawo. Mata babatin yawo. Mata hankali, mata na mama, mata mata na mamajo ya dawo.
Ko labule aka sa wannan zai zama
A'a nan shagon wani ne ta can nan gurin. Nan kuma ka ga nan gurin ɗaki. Can kuma ka ga bayi. Bayi a'a bayi ka ga ya ma ko? Ka ga za ka iya
Ga shadda can.
yawa.
Eh,
Wuri dai ya ma. Kuma ka ga can daman na gaya ma da na nuna cewa wajen.
na gaya mu. To na ji daɗi. Abin da ka min ni Allah ya ma.
Amin amin.
Kuma dama rayuwar duniya ita susa jaki ce.
Haka ne.
In ka susa wani jiya yau sai su samu.
Haka ne, haka ne magana.
Dama ni rayuwar da nake tsoro kendir. Eh, gona kaina in haska.
Ba zai yi, zai yi ba.
Eh.
An yi a rayuwa ba zan taɓa manta abin da ka mun ba lokacin da na tafi wajen ka abin nan.
Halacci kenan.
Kuma kaga Wani irin halacci ne ba?
Halacci kenan.
Ni ma kaga tunda ka zo nan gurin, ai ya zama jazaman in saka maka.
To ka cika ɗan halacci.
Ko ba gaskiya ba? Dole ne yanzu kuma babban abu da nake so a yanzu guda ɗaya shi ne, tunda Allah ya riga ya kama, dole za ka ɗan fara wata sana'a da za ka samu ka taimaki kanka, ka riƙe kanka, kai ma ka zamto mutum sosai. Tunda ka ga mai gidan na ni ma bani yan ɗan riƙo ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, zuwa wani lokaci ɗan ajiye kayayyakin su yake. Za ka dinga tafiya kasuwar katako, zan haɗa ka da Ali Arbebi. Ko baka jin sunan ba?
Na gane Arbebi.
Arbebi.
Ina jin labarin.
Kana jin labarinsa ko? To zan haɗa ka da shi, za ka dinga zuwa saro kaya, amma fa kayan da za ka dinga sarowa, za ka tafi da safe. Idan ka tafi In ka tafi da safe za ka kwana a can da daddare.
Da safe kuma? A'a, tafi da safe kuma in wuni in kwana?
In ka kwana.
Ko dai in tafi da daddare in kwana.
To ka tafi da daddare ka kwana, in ka kwana ka ga da safe sai ka dawo. Eh, haka ne, sai ka dawo ka kafin lokacin abubuwa za su yi.
To Allah ya bada sa'a, kuma na ji daɗi abin da ka mani. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin. Amin, amin. Na gode.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin, kuma Allah kai da mu ga harawa.
Wace harawar kenan? Wace harawar?
Yanzu dai tunda na faɗi.
A'a, wace harawar?
Harawa kala nawa ce?
Ɗaya ce.
To Allah kai da mu ga harawa. Ka ce amin.
Ai Hausa kamun.
Me zan mato? Eh abokina, ka ce amin kawai.
To Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Allah kai da mu ga harawa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.